Masu kallon mu, yau ma ga mu da wani babban baƙo a cikin shirin namu na Kuna Son Mu Muna Son Ku. Da farko za mu so mu ji sunan baƙon namu.
Masu sauraro mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf M. Nuhu, mai salamun daga unguwar Gobirawa da Dukawa da ke Dala Local Government.
To ga ka a Dala FM, me ya ja hankalinka kake saurara tashar Dala FM?
Eh, gaskiya abubuwan da suka ja hankalina suna da dama, saboda abu ɗaya daga ciki shine tsarin shirye-shiryensu masu amfani ne sosai. Misali irin su a wannan rayuwa, akwai darussa da dama a ciki sosai.
Da ake ɗauka a ciki.
Sannan kuma da shirye-shiryen nishaɗi irin su duniyar Bollywood.
To idan na ce ka yi min waƙar Indiya, wace waƙa za ka yi min?
Eh, da akwai kamar fim ɗin ya kwanta mun na da Shah Rukh Khan ne da Juhi Chawla da ake cewa Jadu Teri Nazar yauwa to.
Ita waƙar.
Eh, ai ba sai na rera ta ba.
To, wai shekarar ka nawa ne?
Shekara ta 21. Yaro ne.
Ya batun soyayya?
A soyayya ana nan ana fafatawa.
Ana nan ana fafatawa?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa a dace.
Amin summa amin.
Wani abinci ka fi so?
Shinkafa da wake.
Ta ji kayan haɗi kenan.
Da kifi.
Ba a ba wa yaro mai ƙiuya.
Ba a ba yaro mai ƙiuya gaskiya.
Wani abu ne yake saka ka baƙin ciki?
Gaskiya abin da yake sa ni baƙin ciki shine na ga ƙananun yara suna yawo ba makaranta. To wannan yana jin haushinsu.
Wanne ne kuma yake faranta maka?
Abin da yake faranta min karatun Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, wane saƙo za ka aika wa ma'aikatan tashar Dala FM?
Gaba ɗaya ma'aikatan Dala ina musu fatan alkhairi, musamman Baba Gala, shi manajan gidan Dala gaba ɗaya, da kuma ita Hajiya shugabar sashen shirye-shirye, Hajiya Baby Nice.
Asma'u Sadiq. To, masu kallon mu, muna godiya. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kuna Son Mu Muna Son Ku. Yau ma dai ga mu da babban baƙuwa. Da farko za mu so mu ji sunan babban baƙuwar tamu.
Farko dai ni sunana Sumayya Kabir Muhammad.
Me ya ja hankalin ki ke saurara tashar Dala FM?
Abin da ya ja hankalina shine yadda nake jin shirye-shiryen su cikin faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Shi ya ja hankalina nake saurara.
To a cikin shirye-shiryen wanne ne ya fi burge ki?
To abin da ya fi burge ni shine tafa-tafa da kuma wannan rayuwa.
To ƙarfe nawa ake gabatar da wannan rayuwar?
Ƙarfe 11 ake gabatarwa.
Shi kuma tafa-tafa fa?
Kuma ƙarfe 1.
Idan na ce ki kwatanta min magana iya, ya za a yi ki?
Kai, ai wannan ba zan iya kwatanta irin magana iya.
Ko yaya ne dai?
To gaskiya da wahala, ba zan iya kwatantawa ba.
To shi kenan. Wai malama tana da aure?
A'a, ba ni da aure, ba ki ganni ƙarama ba.
Ai ba daga nan ba. Ya batun soyayya to?
Batun soyayya a'a, ba dai mu fara ba.
Har yanzu dai.
Har yanzu.
To Allah ya sa a fara a sa'a kuma.
Amin ya Allah.
Wani abinci kika fi so?
Abincin da na fi ƙauna gaskiya shine shinkafa da wake.
Me yake ɓata miki rai?
Abin da yake ɓata min rai, ban yi abu ba a zo a ce na yi, to yana matuƙar ɓata min rai.
Idan na ce ki faɗo min wasu daga cikin ma'aikatan Dala,
Eh.
Wanne za ki iya faɗo min?
To zan iya karantowa kamar ke yanzu, Maryam Muhammad da kuma Hajiya Asma'u da shi kanshi shugaban tashar gabaki ɗaya, Baba Gaza ko? To da dai sauransu ga su nan dai.
To wane saƙo za ki aika wa tashar Dala FM da ma ma'aikatanta?
To saƙo na gidan rediyon Dala, ci gaba da gudanar da shirye-shiryen da suke cikin faɗakarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa.
To masu kallon mu, mu kasance lafiya. Bisalam.